Talaka ya wadata. Domin talakan Nijar shi ba ruwa ne, bai kula da iko, bai san iko. Abin da ke buƙata da ya samu abincin shi ya ci da zaman lafiya. Talakan Nijar, bawan Allah, iko bai shahe shi ba, sai dai lokacin da in kun ga zo kun ce kuna son al'umma, shi kenan kuma zo jefa muku. Kenan Nijar sanannen abu ne da daɗe ne. Shekaru aru aru suka wuce, har yanzu wannan lokacin ne. Babban arzikinmu shine noma, kiyo, sana'a. Ko ba haka ba? الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci da kuma barka da warhaka. Insha Allah, kamar yadda muka saba dai, nasiha ba ƙariya take kawo nan mu gaba ɗaya, musamman dai a matsayin mu al'umman Nijar. Allah ɗora mana nauyi akan kawunan mu, tun daga ainihin mayya-mayyan wanda Allah ɗora ma nauyi a cikin ƙasan, su ne shugabanninmu, tun daga ƙololuwa shugaban ƙasa har gwamnonin jiha har ainihin wato sarakanmu, dukkaninsu nauyin al'umma yana a kansu, amana ta ainihin al'umma tana a kansu. Sannan kuma mayya-mayyan masu haska ma duniya, fitilun duniya, wanda idan babu su duniya ta shiga cikin duhu, ba abin da ka iya dawo da duniyar nan a cikin haske sai su. Su ne malamai magadan annabawa, fitilun duniya, hasken al'umma. Da haka duka gaba mu amana ce tafiyar da mu, tafiyar da al'ummanmu. Mu a amanance shugabanninmu su tafiyar da mu, kuma malami a ƙarƙashin amana ku tafiyar da talakawa, ku karantar da su addinin musulunci ta tarbiyya. Alhamdulillah, wato ina so in yi bayani dangane da ainihin wato mataki na farko da gwamnatinmu take so ta ɗauka a matsayinmu na mabiya ga gwamnatinmu, masu ainihin kyautata ma gwamnatinmu kyakkyawan zato tun gabanin wannan lokaci. Muna ganin abin da ake so a yi kamar ana so a yi hito na hito da Allah subhanahu wa ta'ala Ubangijinmu, wanda shi Allah subhanahu wa ta'ala duk san zaman lahiyarka da shi, to kar ka tsokani dokar da ya sama al'umma, kar ka taɓi ainihin dokar da Allah ya sama bayunsa. Ka bar dokar haka, ba ta son kwaskwarima. Doka ta Allah, wallahi ‘yan uwa musulmi, ba ta buƙatar kwaskwarima, don ba wanda iya cin gyara Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka dole ne mu yi jan kunne gare mu har ya isa zuwa ga ainihin wato shugabanninmu su sani ƙasar nan in ana son Allah shi takaita mu da wannan fitintunu da masibobi da suka nan ga addaban mu, to wallahi mu yi nesa kuma da tsokanar wata fitina da akwana. Wallahi wa'annan fitintunu sun isa su sa mu yi nadama, mu yi zulumi, mu yi kuka, mu zubar da hawaye, mu kaskantar da kawunan mu ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya sanya mana mafita, ya kawo mana agaji, ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. Yanzu har a ce mu yi hito na hito da dokokin Allah. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala za a taɓa dokarsa abin da ya shafi sha'anin ƙayyade iyali. Allah subhanahu wa ta'ala, mu sani ba, shine mai ciyarwa, shine mai shayarwa. Yanzu duniyar bata buwayi Allah riko ba, bata buwayi Allah ya ciyar da ita ba. Gaba ɗayan duniya ɗungurungum Allah yake ciyar da kowa. Mun manta da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum." Dabbobi da yawa da Allah ya halitta, da masu fira sama, da masu jan ciki, da masu takawa da ƙafafu, duka Allah subhanahu wa ta'ala ce da yawa daga cikinsu la tahmilu rizqaha, ba ta iya ɗauka abincinta ta tanada, kamar yadda mu 'yan adam muke yi. Ka tanada abinci, wani ya tanada abincin shekara, wani abincin shekara 2, wani ko ya tanada abincin da sai ya mutu har jikokinsa ba su isa su ta yi wannan abinci ba don jin tsoron talauci da yunwa. Wani ko har kullum sai ya nema, har kullum sai ya nema abin da zai ci. To Allah subhanahu wa ta'ala ce da dama Cikin dabbobin da Allah subhanahu wa ta'ala halitta akan wannan hali ba sa iya ɗauka abincin gobe su aje, sai dai bakin na yau, goben ma sai an hito an nema. Ko ba haka ba? Allah ce Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah yake arzuta wannan dabbobin, yana ba su abinci da ku kawunanku. Me yasa ba za mu tunani da wannan ba? Mu san girman Allah subhanahu wa ta'ala, shine mai halittawa, shine mai arzutawa, shine mai talautawa. Wannan kenan gaba ɗaya kenan. Mu shiga taitayin mu daga irin wannan hali. Nijar tun taso mu, mu dai muna ƙanana, yau da shekara 30 da sun ka wuce. Haka muke cikin halin ainihin rashin samun wadataccen abinci. Haka muka tado, muka tardo, muka isa kakanninmu da iyayenmu cikin rashin samun wadataccen abinci. Bakin dai arzikin Nijar dai noma ne, kiyo, sana'a. Idan an ka ce an noma an rasa, ko wani ɓangare an faɗi noma ba a samu ba, sanin kowa ne wannan shekara sai dai kawai a yi ta addu'a. An san da akwai wahala a cikin ƙasa. Kuma haka ake kullum Nijar. Da wuya a ce an zo a yi noma shekara ta kai Nijar ko ina an samu abincin da ake buƙata, ko ne talaka ya wadata. Domin talakan Nijar shi ba ruwa ne, bai kula da iko, bai san iko. Abin da ke buƙata da ya samu abincin shi ya ci da zaman lafiya. Talakan Nijar bawan Allah iko bai shahe shi ba, sai dai lokacin da in kun ka zo kun ka ce kuna son al'umma, shi kenan kuma zo jefa muku. Kenan Nijar sanannen abu ne, da daɗe ne. Shekaru aru aru suka wuce har yanzu wannan lokacin ne. Babban arzikinmu shine noma, kiyo, sana'a. Ko ba haka ba? To kuma sai ba mu ga tallafin da kuke kama ainihin makiyaya ba ko manoma. Ballantana 'yan sana'a da a kumtata musu a ƙara dédouanement. Da ka ƙara dédouanement, to babu shakka shi ko ɗan sana'a ba zai faɗu ba. Bisa abun nan da yake sai da jika 5, yanzu an ƙara mai ƙila an ƙara mai dala 100 akan wannan abun. Yanzu dole shi ƙoƙari shi ma sai da jika 5 da rabi. Shi wannan riba shi shike kwarare, da ba a sana'a domin a faɗu. Kaga har kullun talakan Nijar aka kumtata ma kenan ko? Kumtatawa daga ina ta taso saboda Allah jama'a? Daga sama. Ku da kun ƙara ma ainihin 'yan kasuwa dédouanement, su ku za su ƙara bisa ga yadda suke saidawa a dalilin sai ribar su, ba laihin su ba ne kenan. Kenan talakan Nijar ya ga arka ne har kullun shi a kumtatawa, a matso shi a hiddo abin da ake so a amfani da shi. Wannan ina zai kai saboda Allah jama'a? Ba zai kai mu ko ina ba wallahi. Mu yi tsoron Allah subhanahu wataala da yake ganin mu, amana ce shugabancin nan. A shi don haka wannan al'amari na yawan ainihin aihuwa a ce shine zai kai mu ga talauci, habba ba za mu iya ciyar da kanmu ba, babban kuskure ne.
Masu kallon mu da sauraron mu, idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna mana like, sannan kuma ku mana sharing domin zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Muna godiya, ku huta lafiya.